Daidai Sha'ban wa ali 1430, daidai da 22 ga watan Julai shekara 2011. Nan shine ƙasar daga cikin jeren karatuttukan littafin Abibawi, walla babban malami Abdullah Muhammad Siddin Ibn Qayyim al-Jawzi, Allah maɗaukakin ba manta ba, har wata dubar shimfiɗa da a Sheikh Ibn al Abu Usa littafi a inda yake Nabi alaihi wa alihi wa sallama ilimi ne wanda ya zo ta wahayi, ba hanyar gargajiya ta karantar da shi ne waɗanda da cututtuka ba, hanya ba hanya ce ta ba kuma wata ce saɓanin haka. Duk abin da Annabi alaihi wa alihi sallama ya bayyana kuma ta cutar, babu shakka wannan wa wurin Allah sarki yana tabbatar da wannan da dalili. Mun karanta idan mu dasa akan abin da ya ce san gaba da waradat ahadithu kullu sun zo ke suke nuni cewa likitanci na annabi wa wahayi ne daga wurin Allah. Ina son ka haka bauɗe ana nufin ba da maganin kaɗai ba, a bayyana cututtukan ne ta kaza shi ne cikin ainihin likitanci. Dan haƙiƙanin ibnu annabawi idan Allah yake ce hadisai sun zo waɗanda ke akan haka, sai ya Bukhari Abi Sa'id al-Khudri a cikin littafin daga Abu Sa'id al-Khudri anna sallallahu alaihi wa alihi wa sallam faqala, wani mutum ya zo, anna rajulan utiya lin nabiy sallallahu alaihi wa sallama, lallai an da annabi, wato kawo annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi ɗan uwan mutumin da ya kawo ya ce ya taki banuhu, ɗan uwana cikin shi na. Faƙala bihi, ka shayar da shi zuma. Atahu saniya, nan sai zo a karo na biyu, faƙala la, sai ya ce ka da shi zuma. Summa atahu salisa, faƙala ya ce isqihi asla, shayar da shi zuma. Summa atahu, ya sake da kala sai fa'alt, na na farko ya sha ba sauƙi, na sake na biyu ya sha, sake ba shi karo na uku ya sha. Faƙala sai sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ba kaza cikin ɗan uwanka kuma ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi gani saboda ni Allah ya ce shifa'un linnas, zuma na kadda daga cututtuka. Allah ya faɗi kenan. Sannan kuma wane ne cuta ya ba da maganin? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba wahayi, ba wani ne ta zumar ba. Annabin da ya zo da alƙur'ani, Allah wa anna ilayka dhikra tubayyana lin shi.
Ne mutum ya ba da cewa haka ya ce Allah ya yi gaskiya. Iska ya ka shayar da shi zuma, shayar da shi fabara a sarki. قال الإمام ابن قيم الجوزي الله، الإمام ابن قيم أي شيء هذا صلى الله عليه وآله وسلم wannan mutumin da ya siffar kana istitnihi an takhmatin asabatu, wannan tsinkewa ciki da tsinke shine gudawa da ta tsinke kenan, ya faru sakamakon gurɓacewa wata ya gurɓace abincin da ciki, idan afka ya gurɓata wannan abinci ya yunƙurin fitowa hanyar kai ima ta hanyar gudawa. Gudawa da ta samu cikin shi, guba ce kama shi intila, saboda cikar da cikin ta guba ta fa'amara bishur, aka umarce shi lidaf'i tilka lidaf'i fudul, saboda tunkur mujtama'a fi hilma a uwar hanji wal am'a da sauran ƙananan hanjaye. Ne al-ma'idatu hanji, al'am'a ƙananan hanji, to duk sun ciki an samu gurɓacewa. Haka mene wannan gurɓacewa? Sai a sha zuma sai ta tunkuɗo wannan karkace ta. Fa in asla fi, domin ita ma a cikinta akwai ashewa, wato tana ko kun fahimta daga cikin nau'in sa da akwai sabulu na zuma, nau'in ainihin wato abin nan sabulai gusar da datti, tangaran kwalba da akwai wanda ake da wannan irin jira, wannan irin washewa, wanke abu ta yi da shi, sai annabi ya ce ya sha zuma. Wada sannan zuma tun kudu wani abu da yake tarkace. Kana qad asaba al-ma'ida akhlaqul lazija, domin ita uwar hanjin gurɓacewa ta ai same ta, wato hanjin ta samu mummunar gurɓacewa, ita gurɓacewa lazija wadda ta muna tamtani istiqrar al-ghidha, da za ta hana zaman abinci. Da akwai gurɓacewa a cikin to abinci ba zai fiha a cikinta. Me yasa abinci ba zai zauna ba? Lilzujatiha, saboda gurɓacewar da ta faru ga uwar hanjin. Jama'a kuna kuma fahimtar yadda malamai wannan maganar mai yin ta in the part of Ibn Qayyim al-Jawziyya over 100 years ago, fiye da 600 da suka wuce, ƙwararren likita ne, amma ala mishkatin nubuwa, a bisa haske ne na annabta shi ya zama likita. Ka duba a ba da analysis na yadda ciki ke gurɓacewa, abincin da ke cikin ya gurɓace sakamakon wata guba, wata bacteria, wani abu da ya zuba a cikin ko a cikin cikin baya, sai cikin ya ruɗe. To a bashi awa gudawa ta tsiyayar mishi da ruwa, sai a'a yayi marmaza ya sha, sai ita sai ta tarkato wannan tarkatar sai ta fitar da shi. Shikenan kaga ba a bar yin gudawa wadda ta koma ta zama lafiya, wadda tsiyar da ruwan jikin shi, sannan yodar da ƙarfin gaɓoɓin shi, ya waye gari ya galabaita. Ko kun fahimta jama'a? Yake cewa fa inna al-ma'ida laha khamlun, domin ita uwar hanji tana da wani tantani ka khaml min sha, Ainihin wato yadda abin nan menene almin shafa ko kamar yadda ainihin wato menene rawa, kamar bawo tana da bawo, kamar ice yake da ainihin wato nan ya ainihin bawo ko kuma jama'a ga al-akhlaq. Idan waɗannan irin gurɓatattuka da gurɓatacce ya mamaye a cikin wannan ainihin wato ko a lalatacce sadata, sai ya ɓata wannan ainihin wato kan yake wa sadatul ghiza, kuma sai ya gurɓa ko ya ɓata wannan abinci. Na son ku dubi a da Malam Ibnu ga uwar hanji nan, na ba kusan kamar yadda ice yake da ɓawo, to haka wannan take da ɓawo, yake da tantani a ciki. Ga abinci ya uwar hanji, sai zama abincin akwai wata guba, wani abu da gurɓata abinci. To gurɓata abinci sai kuma ya gurɓatar da ita wannan tani ko ita wannan nan da ke cikin. Kun fahimta jama'a? To me ita kuma kaga ta gurɓace, abinci ya gurɓace. Dawa'uha, maganin irin wannan gurɓacewa, bima jiluha, wato ne da abin da zai kawar ta in tilkal akhlaq da ainihin wato gurɓata abinci. Lallai ne a abin da zai zo ya kwashe wannan abinci, kwashe nan tantani da ya gurɓace. Al'aslu, to ita zuma, min ahsani ulija bihi hadha da, na daga cikin mafi kyawun abin maganin wannan cutar da shi. Gurɓacewa, cuta ta gurɓace sa a darasin bayan magana har da ke waje da cutar kansa da ke waje da makamantan haka, ana iya amfani da a waje ne. Duk gurɓacewa, lalacewa da aka samu a wurin, aka bi aka ke wannan wurin, aka kawo aka sha, amma kuma a tabbacewa da aka tace ta da mai tsafta ne. Ibn Qayyim don dama za zumar mu da ake ta hanyar gargajiya a zuwa ya ita rariyar cewa kawai kakkaɓe ta, ba za a tsaya a wanke ta ba, tabbatar da sinadarai na tsafta wanki na zai zama ta yi sanda aka gama amfani da wata ƙazanta ta je, sai aka zo kawai sai aka kakkaɓe, sai aka ci gaba ta ce nan zumar na tare, sai zama ita zumar ba za ta zama ba. Ko kun fahimta da a tabbatar cewa tatar zuma ɗin ana yi ne inda ta ƙa'idoji kamar kula da lafiya. Zuma na daga cikin maganin dacewa maganin wannan cuta ta cewa ci. Kama ma muzija bil ilhar, cuɗanya ta da ruwan zafi ko mana bayanai akan abubuwan nan a can baya, don haka ka je ka sannan ta huɗu za ka ji cikakken. Ibn al-Qayyim zai bayyana sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutum koma ya sha zuma, sake mishi ya koma ya sha zuma, ya sake ce mishi ya sake sha zuma. Wani sirri ke haka? Sai ya ce wa fi takrar il asla, dangane da maimaita sha da shi zuma, akwai wani theory na likitanci, akwai wani aiki na likitanci, shine ma'anan tib. Akwai wata ma'ana wadda likitanci ne kaɗai ke ne badi' wadda ta kyakkyawa ita annad dawa, magani, yajibu an yakuna lahu Halid da yana da yawan adadi da wajen yadda yawan adadin cuta. In kasura anhu, anan ba an kasura ba, za a kasa. In kasura anhu, an magani ta kaitu da din ita cutar, lam yulhu bil kawai wannan cuta ba dai. Wa in jawazahu, in kuma maganin ya fi ita cutar wajen yawa, sai kuma ya raunata jiki. Ko fahimta jama'a? Ina son ya yana fa wani story ne, wata ce ta bada magani. Idan ya gaza ƙarfin cuta, to sai ya zama maganin ba zai yi amfani keke da keke yadda ake nan ba, zai kawar da cutar gaba ba. Haka idan likita ya ce maka da rana, to in ka sha da safe da dare, tasirin inda ka sha da rana. In ce maka ka sha da yamma da rana, ka sha da yamma, ka sha da daddare, ka ga hawa kenan. Ma'anar haka shi da ka sha safe in sassauta cuta. Haka lokacin sha da yamma, cutar kwanta tana yunkurin ta farfado, sai ka ga da yamma da daddare, a ce maka kwana 7 sai ga cutar ta kare. To galibin abin da ke ɗan adam da ya sha da sana da daddare, sauran kawai su ba, ko kuma ya aje maganin ka bai ce to mene don ta kai na cuta ne kuma ko kun fahimta. To sannan bari ku ji, da yawa maganin bature, kamar yadda mu zo mu tattauna wannan domin kai mana ishara a kai, kuma za mu zo mu fitar da maganin bature ce an gano shi ne ta hanyar bincike. Magungunan da wa alihi sallama ke kaiwa ba ce, hakika ce, wahayi. Kashin haka magungunan da Annabi sallallahu alaihi sallama ke ba kawar da gaba ɗaya, amma galibin na batu kwantar da cuta. Ibn al-Qayyim cewa anan idan magani ya ƙarfin cuta ba zai amfani sosai ba, idan kuma cutar ta zama kaɗan, magani kuma gabza shi da yawa, to sai galabaitar da ƙwaya. Shine ma aka ce maka ka sha ƙwaya ɗaya da safe, ka sha ƙwaya ɗaya da to ai yadda cutar yanzu guda huɗu ya kamata, kuma da rana ma ka sha, da daddare ma ka sha huɗu, kaga madadin ƙwaya biyu ka sha dozin ɗaya. To zai kawo cutar, sauran da ya rage kuma fa sai ya fara raraka jikinka, shine sai inka jama'a cewa au hankuwa sai ya raba ƙarfin jiki, fa ahdasa dararan mai haifar. Falamma yusqiyahu al-asl, yayin da Annabi ya umarce shi ya shayar da shi zuma, saqahu miqdaran la yafidu, sai ya shayar adadin zumar da ba zai iya wato faɗa da cutar ba. Ko kun fahimta? Da shayar da zuma sai ya shi kaɗan wadda ta kai adadin da ya faɗa da cutar ba. Haka me ya faru? Wala ya bulugul gharab, sannan ba za ta zuma ba za ta da ake. Falamma akhbar, yayin da ya fa Annabi sallallahu alaihi labari, alim anna alladhi miqdar al-hal, sai an cewa zumar da ya shayar da ɗan uwan da ake mata kara tardaduhu ila alaihi wa alihi kada da washi tawa ga Annabi ya je ko ya je ya dawo, sai Annabi ya karfa kai bashi bidaril muqa Za ka karanta wawun ɗin domin wani gwargwadon wani iya da nan al-muqawim ba al-muqawa al-muqawim cutar idar al-muqawim mun magani falam karrarat shurba in wannan magani bi hasbi dati da take abi isa shikenan. This is a medical yana da irin akwai ma da za a baka sai a ce so yo ma in ka ya labarin shi gabar bakwai ko mutane suna irin idan ya gawa sai ka ji ya ce wala ko ni wai ke kiyasi da shi sai ƙarami ne yayi wannan bai da matsalar kaya. To da dama baka magani wannan ma ne ko na ƙwaya ɗaya ka je ba a shi sai ko a ko a je a siyo maka kowane wata ka sha kwa sai ga to duk da tsada a dan wani magani ne jikina zai ji. Kun fahimta jama'a? Wannan akan ma'anan tsibbi malam yake. Malam ya ce baru da ake sha wa kaifiyat da kuma yadda ake kansu fidatin ma kuma lura da cuta wa da kuma lura da ƙarfin kiyaye in akthar qawaid at-tibb na daga cikin mafi ka'ido na likitanci. Kaga wannan kara ɗaya ce ko mafi yawan maganin gargajiya aiki da ita, mafi yawan masu sa aiki an zo ce ya kwana ita ta kuma sai ka ce aljani magana kuma ka kai jibgar ke kare ita dinga na kaiwa ga aljanna, amma ka manta yanzu ta to kaga a nan da wannan ka'ida dan lura da adadin magani, lura da maganin, lura da yadda lafiya ya lafiyar yake. To duk da yake da waɗannan ƙa'idoji to yana da don haka za ka ga in yara ne ɗan mitsilin galibin maganin su zaƙi ko ka kuka dubi galibin maganin gargajiya in ka to ya zan sha sai shanye guda aka wancan fatawar sha duka ko kuma jama'a maganin gargajiya ke Allah raba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce magana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sallallahu wa kaza batnu aka da annabi Allah ya cikin dan uwanka yayi ƙarya isharat nafsi nuni da yake akan cewa tabbas ya wannan tabbas yana da amfani. Da me ya ce gaskiya sannan dan uwanka yayi ƙarya nuni an yake akan allan tabbana ma annaba da dan kuma wanzu ni isa li qusuri fi nafsi wa anna baqa da war cuta laysa li qusuri fi nafsihi. Idan ka sha magani kuma akwai cuta ko kar ka fassara cewa maganin bai aiki ba ko maganin ba. Fahimci wannan a cikin gashi ya sha amma Kuma mara lafiyan bai warke, sai yake ganin game da zuman nan ba ta ba magani, ko kuma cewa wanzuwa ko raguwar cuta a jika ba faruwa ba haka ne takaitawa ko raunin wannan maganin likil ba, sai dai saboda cikin faratin da yawan gurɓataccen abin da ke ciki alfa wanda a ciki. Inda jama'a bari ka ta da muka yi zuwa kusa da abubuwan da na ce shi ne ka je zuma a yanzu da za ga da wahala ne ba tsakar dare ka je ka yi ɗayan abu biyu zai faru. Wani wanda za ka gan shi baƙin kwalo ka ji a cikin ya murɗa ya murɗa ya murɗa wajen minti 5 sai ga ɗan kaɗan ne. Farko ya faru, ƙara ka koma ka kwanta ka zai wanko cikinka yadda nan gari na ko zuma. Idan kuwa na biyu ne ya faru, ga ka sha zuma ya a tsakar dare ka tashi cikinka ya murɗe, ka je gona ga zuwa a gyaɗi maka sha wa sai ta gwalo zumar zan yana da gaba wasu wannan ya taho, wannan ya taho, kowa na so sai ya kautace shi wanda baka su e ko da rabu na fata. Wa alaikum. Zai ƙara to duk sanin saurin ta fi saurin narkewa kuma ta saurin yawa ake mu da ta daɗe zuma da saboda galibi suna ta a ba ta narke da wuri, amma ga ko a tana cikin zafi ita galibi sai ciki kuma zafin ciki sai ƙara sanarkar da ita. Umarce shi da maimaita kafarar da yau abin da ma daɗin shi face can abinci da sauran tarkace. Ibn ya ce fatin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka tibbal atibba. Fa likitancin annabi ba kamar likitancin sauran likitoci ba ne. Duk karatun nan da muke karanta ina a cikin littafin tibbin nabawi za mu sake, amma cewa ba ya karantar da mu shi a matsayin mukaddima wadda za ta ga cewa tibbin annabi na wahayi. Kuma Ibn al-Qayyim har zuwa ya yawaita mutane da kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma suke zuwa da likitanci na batu dokta ko consult ya ba da. To Ibn al-Qayyim ya sanar sarki ya tabbata ga Allah. In har Ahlus sunna yin karatuttuka fanni, to sun ci amana duk, don Ahlus sunna yake karanta ya ta bayan physics sai zo ya kawo ciki sai ga haske yana. Ina fata an gane. Ya ce shi dai likita sallallahu alaihi wasallama Kamar likitancin sauran likitoci ba ne. Na bi sallallahu alaihi wasallam mutayaqqin ila, saboda likitancin tabbas ne yake Allah sadir wahayi, kuma ya zo ne da wahayi cikakken nubu da kuma hasken annabta, wa kama akal da kuma cikar ne cikakken hankali. Wa tibbu ghairihi, wani wanda ba kowa aksar hadas, ka kiyaye haka ta wurin hadas, hadas ne mai wa da zato wa tajarub da kuma jarabawa. Duk maganin gaskiya, maganin bature, wani a jaraba a jikin bera, wani a jaraba a jikin jaba, wani a jaraba a gwaggon biri. Eh, ran farkon aka fara ba sai an kira yanzu ko zai, amma na ya bayar kawai sai ga ya san daga wa sallallahu alaihi wa wala yunki mun fi kasirin min al-mar bi tibb nabuwa bi tibb ya ce wala yunkiru an intifa min al-marad bi tibb nubuwa. Yace da yawa da cikin wa marasa lafiya ba sa iya amfani da cikin magunguna na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Innahu inna ma yanta bihi ko man kahu bil, domin kuwa wanda yake amfanuwa kewa min al-marda bi tibb nubuwa ko ba su amfanin marasa da yawa gidan Annabi. Ina son mu ci kalmar me yasa da yawa likitancin Annabi baya musu amfani? Me yasa? Abin da malai yake son ya ce shi ne shi likitan Annabi bai amfana da kai ba sai ka da kyakkyawar zuciya da ya ke da marasa lafiya ba yarda da wannan Annabi idan a yi musu me yasa baya amfana? Fahimta shine wala yu adamu intifa'i marda bi tibb, ba a mamakin rashin amfani da mara da likitancin Annabi. Likitanci Nabi inna yanta iman talaqahu, wanda ke ana da shi, shi wanda karɓe shi kuma ya bihi, kuma ya kudurta wara wannan likitanci, wa kama qilahu, kuma cikakkiyar ka ga wannan magani bihi da imani da kuma sallamawa da miƙa wuya shine ilmi. An gane? Alquran alladhi huwa shifaa'un lima fi Qur'ani kan da ke cikin kira kafirci shi wani sa Allah lam yatafa hadha talaq illa in Qur'ani da wannan cewa da yadda lam yahsul bihi shifa'u min adwa a da cututtuka ba da an ga ya ce yazidul munafiki Qur'ani arab sai ko sai me zuwa ga kazan ke tattare da su. Qur'ani ya ce da su cuta ce a cikin ta Alqur'ani da misalin sa kuma idan ba a kan maɗaci sai ya Alƙur'ani shi ka sallama irin yadda kake samun sa. Sai ce wa mara ya kai Qur'ani ara musu ko zuwa da ke da su.
Ne sai yake cewa wa ya ƙa'u abda minhu, dan ne likita jikuna zai amfani ya zama ƙura amfana ba ina ne muna amfana kun fahimta nubuwa la illa al-ab tayyiba, dan annabta ba dacewa kuna da suke kyawawa ma an al illa al yadda ta ta dacewa sai tsarki da kuma zukata raye. Fa irabu, dan haka ta kai da an tibbin nubuwa ka irabihim ishfa'i bil qur'ani, harka kai ne da ne sauƙi da ta hanya allazi huwa shifa'un, allazi huwa shifa nafi, wanda alqur'ani ne waraka wanda amfani ta zalika. Wannan cuta ta su ta munafunci da cutan jiki da Qur'ani magance ya faru ne liqusurin fi dawa, saboda li khubuthi tabi'a, sai dai saboda mummunar tabi'a da kuma lalataccen wani ne ya samu zuciya ga ba zai ƙara mai komai ba sai abin da yake ci. A nan kuma dan fahimci me ake nufi da ka ɗauka cewa to ai inda a musu cuta a bisa su, Ƙur'ani yana cutarwa. Barka ga kyakkyawan misali a ɗabi'a. Su dama a inda ka tsammanin cewa ku abu ba kujera me kake ji? A wai sai ka ji ka gudu. Menene da wannan ka taho ka zauna sai ka ji da ba inda yake faru cikin jiki da kan a kujera da ka to da to dai babu ƙarfi ba sai zama ƙarfinka ya rinjaya da inda ka tuntsura. A nan ba fa rashin kujera ba ne, ba wani gravity ke janka ba, a'a, abu ne a an ce ɗabi'ar mu lokacin da aka kawo ne za a ke gani yake ban yi wannan ba da wani amfani. Saboda haka lokacin da aka bashi maganin ana ganin a ga sauƙi, sai ba a ga sauƙi a ce cutar ma ƙaruwa ta yi. Technology lokacin da Abdullahi ibn Ubay ibn ya samu mahaifin shi ba da munafukai ne, sai ya ce annabi ya addu'a bashi ba ruwa ya bashi, ya ce ya ka sha ko ya ce uwar ko kun fahimta? A nan sai munasaba da shi, inda wannan yaron ya yaron uwar tashi in ya sha sai wa, amma in ya sha ba zai warke ba saboda aikin banza yake, inda yana ganin fitsarin uwar shi da ke najasa ya fi ruwan da annabi ya addu'a shi da yawun shi ba. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka dukkanin al'amari idan ka ga ga cuta ya fi kawar da ita gaba ɗaya, karka ce maganin ne, a'a, koma a ya zuciya cutar yake game da nau'in maganin. Wanda yake gaba ɗaya imanin shi kawai asibiti, amma rashin ya kai shi asibiti sai kenan sai ga ya ɗan buɗe ido. Likita ya shafa shi ce a ya miƙe ya fara, to yanzu ya farfaɗo kenan tun ya ce mai zai miƙe gani. Amma likita cewa ku ce in ma irin ko an binne su ba mu ko suna kan hanya Barta shi kenan ta sankare. Na fata an ga cewa wa adamu karɓan shi ga wannan ainihin magani. Ahi tawfiq ya ce a da katar da dacewa. Sabi'an na to kaji dai Ibn Qayyim a nan yayi mene? Ya gwada maganin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da duk likitocin Annabi. Wannan awar da Ibn yayi sai dalik kulli da ma wa dandana ibn dandana al-Qayyim al-ziyara حول القضية. Ibn Qayyim ya ta kai da komowa, ya na ga. Ina fata an gane wannan matsala. Wata matsala ce? Ita ce matsalar fifin Annabi na kowa. Wantasara laha hujja wal burhan, kuma ya taimaka wa wannan magana da hujjoji, bayyana kamala bayani, bayanin wannan bayanai, ya bayanin wannan qadiyya, wannan matsala cikakkun bayanai. Wani daga cikin bayanin da ya fahatu na fi hadi alaihi ali الطب به ووصفه لغيره عجز عن الوصول نسبة طبي إليها كالعجائب. Cikin maganganun da wato duk wannan quotations ne Ibn ya ce waɗannan darussa ne amfani da shari'a alaihi wa sallama fi da bababi game da likitan da yayi wa ya bayyinu fihi min mako abin da ya bayyana haka. Kaji inda Ibn Qayyim duk sanda ya zo ya wani babi na likita wanda kai wa koyewa wani, sai ya zo ya baje ma min wannan su kama kun ta ya ce kaza na bayyana da ke a ta karin abba wanda hikimi ga kwalan ko hankulan ba da likita an ilaiha da yawan na hikimomin cututtuka da kuma magungunan da Annabi bayarwa Allahu wa anna bata tibbihim, domin in dangan yadda likitan yake ilaiha zuwa ga likitancin Annabi sallallahu alaihi, to ka nisbatu tibbi dan yadda magun masu ba da al'aja'if yar mai ganye, an ga yar mai ganye ila tibbihim zuwa likitocin su likitocin. Ta kun fahimci wannan? Wato in an gwada likitan duniya ga da bisa da wane ne duk waɗannan ƙwararrun likitocin, ka tara likitancin su gefe guda, sai kuma ka haɗa da likitan Nabi sallallahu alaihi wa, to kamar sai consultant da Dr. Wane ne haɗa kuma ganye, yaya suke ganin ta? To haka likita Annabi sallallahu alaihi an haɗa da nasu. Da gabanta aka ce wai an taka ma ya ce don haka mu muke ce kuna a nan kuma a al'amarin daban shine nisbatu ba ilai in an likita sallallahu alaihi wa ka Ajaiz ila kuma likitan yan iya aka iya wal likitan wato ganye zuwa ga nasu likitan yan mai ganye yar mai ganye na ba da don likitancin an da likitan kamar domin hazikai wato kwaro da likitoci da wani ko na likitan nasu immatuhum da kuma shugabanninsu. Inna inda ilmi minhum man yaqulu, domin ilimin likitan da su irin waɗannan likitoci fahimta daga cikin wanda yake ce huwa qiyasun, huwa qiyasun, ta hanyar qiyasi ne suke wa. Wa min man yaqulu, su akwai wanda yake cewa ba bawa ne. Wa minhu man yaqulu, da wanda yake cewa huwa manamatun sa'ibun, ilhamat, kimsawa. Kimsa abu shine kawai zuciyarka ka ga zana maganin kaza, haka wasu cewa. Wa manamat, wasu kuma cewa a mafarki gane hadas, wasu kuma suke amma sa'ib laliba din daga cikin su ana iyaye yana magana ne dangane da yaya yake nasu. Azikai daga cikin su da ce likitancin Annabi sallallahu alaihi wa babu shakka ya ɗari. Sai suke cewa domin su irin likitancin da ke wurinsu da irin da ke wurinsu isu isu ɗin akwai wanda suke cewa su kiyasi dubi kaza ya da kaza, kiyasi kenan. Daga cikin su akwai wanda yake cewa jarabawa ta ɗibo ganye ne to ɗan haye to sai a in ya mutu ya ce ta kaga jaraba. Wani kuma yake ilhama ce kawai, mai maganin zai ji kawai an cuta kaza kaza ke ma. Wani suke samu, wani kuma lale ne suke ne. Wannan shi ne sai da ko. Wa minhum man yaqulu, wani cewa kathirun minhu hayawanatil, an gane, bahimiyya. Wa minhum man yaqulu akhadha, gane, kathir min alhayawanat albahimiyya. Daga cikin su akwai ke cewa shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya da yawa daga cikin waɗannan mana ne daga dabbobi marasa maka. To sai ku theory suke magana. Wannan shi ake kira trans technology, wanda da yawa lokacin fara magana wannan da yawa 'yan boko ma ba su ake nufi da transfer of technology. Transfer of technology ilimin da shi ba, a'a, ilimin da nake da shi na yin da ilimin da nake da shi, ilimin da nake da shi na yin sai ka ju a wani gaba a ɗauka kullum ka ɗauka kawai ka ɗauka shi wannan ka jimloli, sannan in ƙara muku wannan dan ne wasu ne su magunguna ba ne a ya samu waɗannan koyi ne daga yadda dabbobi sai shahir kuwa Asalin nawo abin da ake da ita mage da ta fi girma a ba ba ce. To ita na to jam'in ta miru ya ce maguna ji ta akalat zawata sumu irin ta ci ke da ta ci wa da go sai wurin da kuka sani a ci balbal ake sa da mai dalga fi a sauran mai ake na fitila ta dawo sai ta yi ma daga cikin ba a zuba a sai a wani shi gefe mage ɗera abu mai sai ƙara mata a ciki sai ta je ta irin wannan a nan sai kuma dan na ciwo kuma sai kai tunanin to mene kamata kai kuma ka je ba wai na wani kuma to yanzu ka ɗauki fasaha fahimci ma ake nufi da transfer of technology. Idan ka zau za ka gidaje da yawa tsohon samun da ke gina gidajen bulo ka da sai suka fi wannan fasahar. A tun sartin tana ta za a ta yi ta zama yashi sai a gari minti ba ne nau'i daga ƙasa kamar wani yumɓu ne. Don haka zo aka yi ma an ga ginin ba na irin su ne yanzu ka shiga da nan ba kwanar bankunan nan za ka ga wani gida suna gidan sa irin wani su suke yi ba da wani aka zo nan ce sai an ko da Chinese zaure zai yi za a yi kowa fasaha sai ɗinta ake kira transology. Art ne masu zane irin yan masu zane yan art masu zane kan san cewa suna ɗaukar fasaha akan ƙira ƙwaro ko wani dabba. Dubi mota da muke ce mata ƙwaro to duk wata ta yanzu da suka yi ta suna ce mata ana da in ka dubi wannan mace a ta duba da fuskar zaki. Ko kun fahimta? To yanzu idan mage a yi wani abu wanda ya mata ta asar man zaitun ko wani ke kunna a cikin to kuma ɗan kai kabe kabe sai ka lasar zuma. Ko kuma ka ce ba karatu kawai a fahimta yawwa. Cewa ko wakatil hayy kamar kuma yadda ake ganin mai min biqun idan miciji cikin miciji shiga cikin ko kanka dindimi dindimi sai gani sosai. Ya yi limlim haka baya gani sosai. Ta Ila waraq an ga ila raziyan arrazi wannan a cikin abin da ba farisi na. Allah ya sa ka san da to idan ya daga cikin ƙasa kanta ta je ganyen garafuni fata ainaha wannan garafu alai. Ko kun fahimta jama'a? Shi ke ko kun ga shi ke nan da ya sami irin wannan dindini sai je ya samu ganyen wani sai rinka gogawa a idon shi. Annan zama ganyen abunin ba ko ganyen ne kwaikwaya ne wani maciji. Jama'a kuna sai ce wa kama uhida tayr, kuma kamar yadda aka saba ganin tsuntsu, uhida aka saba ganin tsuntsu allazi taqilu bi ma'il har, wanda za ya je yana tsotsar ruwan wannan ban san ko ka taba tsuntsu ne ka shi ne sai tsoma bakin shi kawai ba kan ruwan. Saba ganin tsuntsu yana yin haka a ruwan teku inda ba su tab'ihi, idan ɗabi'a shi ta canza, wato in ran ɓaci kaga sai kuma ya dawo fare. Shi ke kai ma ɗan adam cikin damuwa sai ka samu wani wanda yake koran ganyayyaki da wasu abubuwa na jin da ka shiga kai ma. To daga ina ɗan adam ya koyi wannan ka'ida? Daga wurin wani malai cewa an zalika da ma dai maka ma mabadi at-tibb da aka faɗi a cikin ƙa'ida na koyanci. Wasu suka ce daga ne an wasu su ma daga haka ne suka faɗa su da musu na annabi ba sallallahu da kun fahimta da cewa ne ba wa saluhu wahayi alladhi yuhi Allahu ila rasuli. Dan girman Allah irin nasu, irin wannan tuburutu da irin wannan almara, yaushe za a haɗa da ayin da Allah yake wa manzan ma kowa ya faɗa abin da zai amfani da shi? Yaushe za a ce wahayi Allah yake wa annabi shi yake kwata tsuntsu ta da miji da baki ne? Na haka sai nisbat ina aha, idan ka gwada likitancin da ke wannan likitanci da karatun likitanci da annabi ka nisba inda min al-ulumi ila ma bil anbiya, to kamar min da su ne min da annabawa suka zo da shi. Bal ahu min al-ayati tash min al-amrad, ya ce ma akwai waɗanda suke warkar da cututtuka ma lam yahdi ilaiha qulu al-atibba, wanda ni ko hankalin manya-manyan likitoci kaiwa zuwa gare su. Walam tasil ilaiha umuhu, kuma zuwa waɗannan ilmomi magungunan annabawa wata jarabawa da kuma jarabawa da suke kasiyatu su da suke. To abin da ake ilmomi na waɗanda waɗannan likitoci har yanzu ma annabawa su gano. Kun san cewa shekara 20 da tura har izgilanci ma ko ana arnan sa ganka kana shan wani abu gudawa da lala. Fahimta? Amma 1100 ita a magani. Ka fahimci wannan abin zai maka mai wata maka zuma abubuwan har yanzu ka tafi a toci akwai abubuwan da su sai a baya a ce a samu subsidy, it is the subsidy.
A ɗan kwantar da na fata ne ke cewa mina ya kan war ruwa ya cututtuka garin tawakkal alaihi maji ya zuwa ga Allah isar bai da kuma nuna wa kantar da kai ga taqa da addu'a wa tauba wal istighfar da kuma kun ga duk waɗannan fa ma ne zaka zo ka zai zo wani wuri da ya fara addu'o'i ya yi sharhin daga Allah a nan yadda ƙarfin yake, yadda addu'o'in su haɗa da ƙarfin zuciyar sai zama duk mai sai ga abu arni kama ka same sai God, why, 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 real time da kada fahim. Ibnu yana ce maka cutar da sadaka ce ke magani cutar da du'a ba, akwai cutar da istighfar ani ila halittu su ne wa idan da kuma kai gaji ga alma shiga aga wata ayewa ciki damuwa fa in ya guna kaddabat al'ummomin a ila diyaniha a bisa saɓanin addinansu wa milaliha da ainihin su wa wajadu min at-ta'sir fi shifa, samu magunguna suna da karwa ma la yasilu ilai ilmu alamil atibba. Waɗannan magungunan tasirin warkarwa tasirin mafi ilimi da likitoci gare shi ba. Tajriba aka jarabawar mafi likitoci ba, wala qiyasu, haka nan ainihin qiyas duk da zai yi. Jarrab kan yi magunguna da sun masu yawa tafa al'aduya gano cewa waɗannan magunguna na addu'a kari a gaban Allah da nuna kaskanci suna maganin da ake sha ko ake ci sha baya yi. Malaman tabi'ai yana fama da fali yau da ya tashi zai yi shikenan sai Allah koma lafiya lau har da sallarwa kuma shi sai nade rahim hali yake ta iya yiwa mai sauƙi ta ba zai Allah raka ta ya ce wala wannan Allah Ubangiji ko kuma ta jama'a da paralysis ne cikin ma ya samu shanyewar jiki da ya tashi zai alwala da sai alwala Allah yana ita da cutar ta kan cikin sai wala min nubala. Allahu akbar. Imamu Zahabi ai manya manya man duniya kenan. Sai yake kunan da kunan ke shawa ko sha duweto diya abi man adu ya atibba na fawa ci a irin wannan sai kamar matsayin ne na ‘yan a wurin likita. Duba da kyau, in aka daɗe a magungunan ‘yan ajiya, in aka asibiti wata ke mata Ya ci tsinke da yake shi cewa haka waɗannan magunguna addu'an Annabi ƙarfi ya fi yake sha. Wa hada jarun alaqa ila ce wannan yana gudanuwa ne a bisa na Allah laisa an haba fita hikima wa innal asbaba mutawwi'at ko cututtuka nau'i waraka nau'i nau'i dan cutar da ba ta da alheri saboda arruhi ka tafi mata zuwa sababi alhissi to ne kana yi analysis. Shanye waje nau'i biyu, akwai shanye ta faru sakamakon murɗewa wata jiki, to akwai shanyewar jiki wadda kawai jarabawa. To yanzu wacce farko ce za a ce a nan kaza za a yi, amma waccan fa addu'a take buƙata. Su to cututtuka suna da sabubba. Fa innal qalba lil alamina malik da wa dawa wa wa musarrifuha ala ma yasha'u kanat lahu adwiyatun ukhra ghayra al adwiya allati tu'aniha al qalb al ba'id min al mu'rid anhu. Ke cewa fa innal zuciya mata tasala bil alamin da ta zama saduwa da ubangijin halittu, wa khaliqid da, kuma tana saduwa da Allah wanda yake shine mahaliccin wa kuma Allah wanda yake shine mahalicin magunguna, wa mudabbir a kuma ainihin zuciya tana tsaye da ke jujjuya ɗabi'a, ya zafi ya kawo sanyi, ya kawo cuta, ya kawo waraka, wa musarrifuha, da kuma wanda yake ta alama ya sha'u a bisa yadda ya so, kanat adwiyatul ukhra, to ya zama kenan zuciya ghayr duya allati yu'ani halqal, to banda magunguna da ainihin zuciya takan yi fama da alba'id minhu daga Allah, mu'rid anhu, ta kau da kai daga Allah. Zuciyar da take Allah da zuciyar ta yi nisa Allah, kaga zukata ne amma sun bambanta. Wannan zuciya da take Allah, idan larura ta same tana da magungunan, fata an gane. Wa kad ulima anna al-arwah, an ne da aka sani wa rayu suka zama suna da ƙarfi, sannan kuma zuciya rai ya zan yana da ƙarfi, wa tabi'a da tabi'a ne da na sai su haɗu ala daf'id da, sai su haɗa wajen ta arhi da kuma rinja. Fa kaifa yunkiru ko lima ya tabi'atuhu wa nafsuhu farihat bi qurbiha min bari'iha haka wa anasiha. Yace ta wanda yake ainihin shi da ran shi bayan kuma na farin ciki ga mahalicinta, wa an bihi, da kuma ita zuciya, ta yaya ne irin wani musu da cutar da ta samu ta hanyar wa neman hanya a kaga ba zai musu da zama tana da wata umiha da zama tana tuwa da ambaton Allah sira wa quwa kulluha ilayhi, da kuma yadda ƙarfi wannan zuciya duk ga Allah, koha da kuma ciyar ga Allah da kuma yin wa taimakon zuciya take samu a wurin shi wa kulluha alaihi da doka ga Allah ya kuna zalika an ahad wannan sai ya sa Mata da irin a ko alan, wato irin wannan zuciya ya kuɗe irin wannan raɗaɗi gaba ɗayan shi. Wala halin nas, babu mai musu, babu musun wannan ƙarfi na Allah da jikuna sai mutumin da ya fi kowa jahilci daga cikin hijaban, wanda shamaki, shamakin shi ya fi kowa kawai tsakanin shi da wa aksar, da kuma ya zan ya kushin rai ga Allah, wa aba Allah kuma ya sa ga Allah, wa an haqiqatil kowa da haƙiƙanin sanduwar mu adam. Ko in Allah qala al-fatiha ja'a al-ludha, ya ce in Allah nan sababin da karatun Fatiha dafi dafi na harbin sarar anil daga wanda kunama ko macijin ta sara, allati a wanda aka ita. Fa qama, sai shi mutum an ma alba kamar wani karatu ne. Ina son ku duba fa, karatu aka karanta wanda ku shi ya sare shi ba ce an ba an tsaga. Wannan yake nuna gwargwadon imani wanda ko wanda wa ko duka gaba na tawa. Ba haka ba, kaga miji wani abu yake wannan haka kunama ya za kawai karanta wani ya da wannan ka san a nuna maka ƙarfi na zikiri zama ba ga ba. In fahimta jama'a, to ashe ga kenan na wahayi, tun da magana za a irin da yake ga raɗaɗi ya faru, amma wannan karatu sai kuma wanda yake nuna ashe addu'a tana da tasiri ba wanda yake insha Allahu ta'ala Malam Ibnu zai ci gaba da bayani kuwa yawa dangane da wannan muke cewa subhanahu an alaikum. Wannan zatin ba wannan ita ce wanda an kawo hadisi ya shi. Sanin wannan Kiyaye. Hadisi masu Malik ya kuma su domin gashi aljar zauna rubuta wani ka ji inda ka duba kana kwana yi ila sai a uban wata ya fa'idar ka samu wannan mutumin mastur an mastur to ka da sai ka ga hatta na da wani ne na sai ce baba ni karatu wannan mutumin wannan mutane masu wannan mutum mu ma mun amince akwai shi ne kima da can cikin minna duk wanda ya ma na in kan warware maka matsala dukkanin saboda hadisi ba domin ne kai ka zo ka faɗa kai kanka sai ka to ya kai biyo ne kamar gashi na Fahimci wannan? Ka faɗa ka ga sama da daga riwaya daga gari baya mutum dalil ya sake mutum ɗaya ne babu isuhu hasan ya zama hasan ta hanyar bi tariqatin ghayr ba. Kuma hasan kace akwai ya kyautata ya iya ga ya gari wani a wurin ce ta irin wannan shi ne Albani Bakar, Allah ya gafarta. Ba ruwaito sai ya ce ma ko ba'adun nashi'a ma ka to an samu To kama ba da na bi na maka mai ya ka goma fara goma ma mutum buli ya kuma da a muƙaddam salo ya buƙata wallahi tana na kashe kunu kuma in abu can ba zai ban sanyi ko ya samu tsohon hannu ke harkar ce nan ɗinki yana ɓaci. Shu'umi ni na ke mutumin sunan shi da su Allah ya sami aka ya ilimi sai duk fitina ke dubi ko kuma to akwai irin kani sai wanda shi an ce a sake ɗaki na samu na bu ya Afirka daga kai ya lokacin ba ma a bola kunan yadda muke gyara ko sai sa na sa kawai ya lauyi shi iyawa wahala jawa yadda ake na ganin a waje babu in ya thousand Disamba ba hankali ya fito su ne ake kwaso zo har mata ma kawai kaya ado ta kuma biyar iqra.
Ake abin ne da motoci je a sai ce a ashe ta kawai kalle aman kaza. Iqra. Samu. Ɓangaren har a ce ba.